Hukuncin mai juna biyu ko mai shayarwa a watan Ramadan.
A'udhu billah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato hukuncin mata da take da juna biyu ko kuma wacce take shayarwa da azumin watan Ramadan, wato ba wani hukunci ba ne, hukuncinta kawai kamar kowa ne, sai dai idan da sharaɗi. Wato idan lafiya lafiya take ba ta da wani hukunci, hukuncinta kamar kowa yake. Amma idan tana da sharaɗi, sharaɗin shine wanda malamai suke magana, idan ana tsoron abin da, wato idan tana ɗauke da ciki ne, ana tsoron zai iya cutar da ita, za ta iya samun matsala a lafiyarta ko kuma a lafiyar abin da take ɗauke da shi. Haka idan kuma shayarwa take, idan ana tsoron a lafiyarta ko a lafiyar abin da take shayarwa ɗin za a samu matsala, to a nan ne hukunci ya zo. Amma in lafiya take ba ta da wani hukunci. To idan ana tsoron wani abu zai same ta, hukuncin ta hukunci ne kamar na matafiyi da mara lafiya. Wato an tambayi a Hassan al-Basri, Allah ya kara masa yarda, yake cewa hukuncin mai ciki, sai yake cewa ai hukuncin su ɗaya da mara lafiya. Yake cewa ayi maradun ashaddu min al-habl, ce wace rashin lafiya ce tafi juna biyu? Ai hukuncin ta hukuncin mara lafiya ne. Me hukuncin mara lafiya? Sai ya sha ruwa lokacin da yake da wannan cutar, sannan kuma daga baya sai ya rama azuminsa. Ai idan sun ji tsoron wani abu zai faru daga cikin abubuwan da muka ce, sai su sha ruwa su ci abinci a Ramadan, sai bayan Ramadan su rama. Wannan bittifaqil ulama, wannan duk an yi ittifaqi akan wannan, babu saɓani akan za su sha azumi kuma za su rama bayan Ramadan. Sai dai inda aka samu saɓanin malamai, wato waje biyu ne zuwa uku. Wato na farko shine idan ta sha azumin, za ta ciyar ne kuma ta rama azumin, ko kuwa za ta rama azumin ne kawai ba za ta ciyar ba? A nan ne malamai suka samu saɓani. Amma maganar ramuwar azumi wannan wajibi ne. Suka ce wato da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya ƙara musu yarda, suka ce idan mace tana da juna biyu ko kuma tana shayarwa, sai ta ji tsoron wani abu zai iya samun lafiyarta ko lafiyar abin da take shayarwar ko lafiyar abin da yake cikin, to za ta ciyar, sai ta sha azuminta sai ta ciyar. Idan ta ciyar kuma a wannan watan za ta ciyar ba ta azumi, amma bayan azumin kuma sai ta rama. Wato su a gurinsu abu biyu za ta yi, za ta ciyar kuma za ta rama. Amma Imamu Abu Hanifa sai ya ce a domin su sun kafa hujja da cewar faɗin sa Allah tabaraka wa ta'ala wa allazina yatuquna fi ta'am masakin aw ta'am miskin, a wata ruwayar cewar ai waɗanda ba za su iya azumi ba an umarce su da su ciyar da miskinai gashi gashi. To sai aka ce, suka ce su ita yanzu ba za ta iya azumi ba, saboda haka sai ta ciyar kuma ana binta wannan azumin, sai ta zo ta rama. Saboda haka wannan ayar da take magana akan tsoho wanda yake ba zai iya azumi ba a kowane lokaci a shekara, daga Ramadan zuwa Ramadan ba zai iya azumi ba, ko da sanyi ko da damuna, ko kuma tsohuwar da ta tsufa tukub ba za ta iya azumi ba a kowane yanki daga cikin shekara, to su ne waccan ayar take aiki a kansu cewar su ciyar ba tare da sai sun rama ba. Sannan sai mara lafiyan da kuma an tabbatar cewar ba zai iya azumi ba a tsawon shekara gaba ɗaya, wadda rashin lafiyar kuma aka ce ko da sai likita ya tabbatar mata da haka ko ya tabbatar masa da haka, ko da kuwa likitan nan ba musulmi ba ne, in dai an yadda ya san aikinsa ya tabbatar maka ko ya tabbatar mata cewar a shekara gaba ɗaya ba za ta iya azumi ba, to wannan su ne aka ce ciyarwa a kansu ta wajaba ba tare da sun rama ba. To sai Imamu Abu Hanifa ya ce a'a, ai da ciyarwa da ramuwa kowanne yana a mazaunin badil ne, wato kowanne canji ne. Shi wancan da ya tsufa tukub ko yake da ciwo ba zai iya yin azumi a shekara gaba ɗaya ba, ciyarwa ita ce a maimakon azuminsa. Shi kuma wannan da zai iya yin azumi, wato kamar waɗanda suka haihu ko masu shayarwa, wani lokaci ne larurar ta zo musu, larurar za ta iya tafiya, saboda haka su ba magana su ciyar, ramuwa ce kawai wajibi a kansu. To inda aka samu saɓani kenan. Wato abin da nake so in ci a taƙaice shine duka an yi ittifaki akan sai ta rama azumi, ko mai ciyarwa ai ko mai shayarwa ko wacce take da juna biyu, wajibi ne rama azumi. Inda saɓanin yake, za ta haɗa da ciyarwa ne ko za ta rama ita kaɗai ne. Amma a wata ruwaya ta Imamu Ahmad ɗin da Shafi'i sai suka raba abun biyu.
Suka ce idan ana tsoron larurar akan yaron ne, wato abin da ake shayarwa ne ko kuma abin da yake cikin ciki ne, to a wannan lokacin sai ta ciyar kuma sai ta rama azumi idan matsalar ba a kanta ba ne. Suka ce amma idan matsalar a kanta ne ita kaɗai, ko kuma a kanta ne farko sannan ta shafi abin da ainihin take shayarwa ko yake ɗauke a cikinta, to a wannan lokacin suka ce ramawa kawai za ta yi ba tare da ta ainihin ciyar ba. To abin da nake so in ja hankalinmu a nan gurin shine, wato akwai maganganu da yawa da nake ji, sai ka ji an ce musamman zamanin yanzu da zaka ga gidajen aurenmu, sai ka ga yarinya da ta fara samun laulayi sai a ce ki ciyar kawai, ki ciyar, ai ciyarwa ake, ai ciyar. To Allahu a'lam, jiya maganar mazhabobin nan da muka yi magana yanzu ban ga wanda ya ce mace mai ciki ko kuma mai shayarwa idan ta ciyar shi kenan ba ta da ramuwa a kanta ba. A'a, idan ta ciyar za ta zo ta yi ramuwa. Wannan shine mazhabar Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal. Idan kuma ainihin ramuwa ce kawai, wannan duka malamai sun ittifaki akan cewar ramuwan nan wajibi ne, domin ba a ɗauke maka azumin watan Ramadan sai idan an duba gaba ɗaya a shekara babu lokacin da za ka iya yi. Ba za ka iya yi da damuna ba, ba za ka iya yi da sanyi ba, ba wani lokaci da za ka iya yi. To wannan ciwon ko ba shayarwa kike ba, ko ba ainihin ciki ne da ke ba, to wannan in dai da wannan ciwon kuma likita ya tabbatar, to malamai suna ganin wannan ba matsala, za ka iya ciyarwa. Ko kuma tsoho wanda ya tsufa tukub ba zai iya azumi ko yaushe ba, ko kuma tsohuwa wacce take ta tsufa tsufan da ba za ta iya azumi ba. Shi yasa nake kira ga 'yan uwanmu musamman mata. Ina sauraron wata tasha jiya, nake jin wata ta aiko da tambaya, ita shekarar ta 8 wai ba ta yi azumin Ramadan ba, saboda shekarar da aka kawo ta tana amarya ta fama da laulayi, da wata shekarar ta zo kuma sai tana shayarwa, da wata shekarar ta zo kuma sai ulcer ta tashi. Wallahi nake ji ni dan abin mamaki ma ban ma tsaya na gama jin ma malamar wani amsar da ta bata ba. Wasa ake da Ramadan. Wato Ramadan ɗin nan baka da kamar sa a shekara. Ka tsaya ka jajirce, ka bauta wa Allah daidai gwargwadon yadda zaka iya a cikinsa. Babu dalilin da za a riƙa wasa. Dan ni abin da na ɗauki wannan wasa ne da azumi. Wasa ne ka ce wai kawai bari ka ciyar ka ja bakin ka kai shiru. A'a, ciyarwa tana da kyau, amma ka zauna ka yi azumin shine mafi ala. Ban sani ba ko muna da wata al'ada nake gani mu muke da ita a nan, musamman ni dai nake ganin ta a nan jihar Kano, cewar yawan yin ɗaurin auren nan dab da Ramadan. Zaka ga Rajab ko Sha'aban sai ka ga ana ta ɗaura ɗaurin aure. Magana ta gaskiya, wato ana ba azumi wahala ƙwarai da gaske. Yaro ne ya shekara 25 bai samu yayi aure ba, yarinya ta shekara 20 ko 18 ko kaza, sai ana Sha'aban ya kusa ƙarshe sai a ɗaura musu aure. Watan da yake ake so ka raya shi da ibadu da kwana, watan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙauracewa wato ainihin shimfiɗa, kai kuma ka zo an haɗa aure a wannan lokacin. Kuma ni ban sani, sai aka cewa ai ta samu ladan azumi, ta je ta yi azumi a gidan mijinta. Kuma ni ban san wani athar ko wani hadisi da ya ce ai aure a irin wannan lokacin ba, domin idan dai asar ake nema ko wani dalili, gara a yi ma a watan Shawwal, tunda Nana Aisha Allah ya kara mata yarda, Ummul mu'minin, cewa ta yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ni a cikin watan Shawwal, ya kuma tare a ɗaki na a watan Shawwal. Take alfahari take cewa wace mace ce a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi ni samun nasara da ɗaukaka da daraja a cikin aure. So idan ma haka ne, me zai hana mu dawo da al'amuran buki-bukin nan da ake ta yi kafin Ramadan, a dawo da shi watan ƙaramar sallah? Zai fi ni ina ganin tun daga wannan maganar da ina ga Muslim ma ya kawo ta cewar ga, amma yanzu an zo an yi biki ɗaya ga Sha'aban, Sha'aban ya matso. Magana ta gaskiya, wannan Ramadan ɗin a gurin waɗannan ango da amarya ban dai sani ba, amma zai wahala a raya shi kamar yadda ya kamata. Abin da muka faɗa daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya samu a cikin ladan baki ɗaya. Kuskuren da muka yi kuma a ciki, Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya nuna mana daidai a koda wani lokaci ya ba mu ikon bi. Allah ya nuna mana kuskure ya kuma ba mu ikon guje masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.